Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ̀tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tùlù ṣe, ọlọ̀tẹ̀ níṣẹ́ dùn.
To da yake kana batun siyasa, wani al'amari ya taso.
To.
Ka san Madugu ya ce Tinubu ya roƙe shi ya shigo APC, amma da ya shiga APC kware da yana siyasa baki ɗaya.
Barka arziki.
Eh?
Eh, barka arziki, baccin mu hadda yau.
Ban gane ba.
Ai kyan gida ka gina shi ba sauro, Kabiru. San abin da ya fi damun dan arewa, dan Afirka, malaria.
To sai ma kuwa.
Allah ka raba mu da malaria da typhoid. To in ko ba sauro ba malaria, Kabiru. Ai kai barka arziki, kura wai ta mutu ranar sallah ko?
Eh.
Ah, Allah raka taki gona.
Ka je an lallabe shi ya shigo, amma da ya shigo kware ya daina siyasa.
Kaga wallahi ƙofa irasa, Kabiru, ba ƙofa ne.
Eh?
Ganduje ka fi ƙaho tsini.
Ban gane ba.
Kare hanya Ganduje, giwa mai karya itacen banza.
Ban gane ba, Alhaji Garba na baba.
Ai ba za ka gane ba, Kabiru, mabiya ne suke ganewa.
Babu hanya yanzu.
Ba ƙofa, ba ƙofa, Kabiru.
Dama ai na ga ma kwanaki kana jin kamar almara, na ce baba ya sa baba da tarko ya ɓame bam.
Ya ai ni sannan da kake faɗa ban gane ba, Kabiru.
To.
Eh, ka san wani sa'in kakan gano, ni ban gano ba. Wani mai wasan kura ne ya zo ya ce a ɗora yaro maganin danshi ko?
To.
Da aka ɗora yaro maganin danshi, kura da ta juya ta ko yaro ta buga da ƙasa, a nan yaro ya mutu.
A'a.
An kallo suka watse, mai kura shi ma yana ƙoƙarin ya sake ta ya gudu, uban yaro ya ce kar ka saki kura ta kashe da yawa.
Allah sarki.
Ni da nawa da ta kashe ka je na baka da Allah, daman ƙarya kake yawo da ita kake ɓata gaskiya. Yace to amma in na tunzura ka ka sake ta, to ban san iya dan da zai mutu ba. Ka ji imani ko?
Wato babu shakka idan ajali ya kira ko ba ciwo aje, domin duk inda zaka je zaka ji ana bayanin yadda ruwa ya kare wa ɗan kada dangane da siyasar Madugu, domin dai ya gama tugu gashi shi ma yanzu ana masa gungu. Dama da hagu duk inda ya je ba sauƙi, yana ta yin haki, wanda duk ƙoƙarin ya samu koda ta buga ne ya leƙa ko ta taga ya waiga shiga jam'iyyar APC babu hanya. Amma da yake kasan sakaina ne mai iya ruwa, sai aka waye gari Madugu yana cewa shugaban ƙasa ya ce shigo APC, amma ya ce da yi ta kware ba siyasa baki ɗaya. Abin da Garba Kore ya zo yana faɗin dama ɗan da zai mutu laya ba ta yi masa magani. Madugu sai dai haƙuri ya cin masa'i a siyasar wannan ƙasa. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da jinjina shugaban ƙasa Bola Tinubu kan harkokin tsaro.
Kabiru, yau ka ji abin da muka tayi da shi daga fada, ka ji kuma gwagwarmayar da aka tashi da ita akan harkar tsaro da inda shugaban ƙasa ya fusata.
Na ce kai ma tsaron da yana ranka, na ga duk labaran yawanci na tsaro ka turo a wannan rana.
Ai yau na tsaron ne ta turo maka saboda shi ne akan gaba. Kana ji, Kabiru?
To Allah ya tsare ma, Alhaji Garba.
Gwagwarmaya ta tsaro da yadda shugaban ƙasa ya fusata, Ribadu ya fusata, Christopher Musa ya fusata, mai girma Badar, mai girma Matawalle ya fusata. Kana ji?
Ina jin ka.
Duk wani mai harkar tsaro a Najeriya jikinsa yanzu ke kai yake, ransa a ɓace yake, hankalinsa a tashe yake saboda abin da yake faruwa a ƙasa.
Wannan rana dai shugaba Tinubu ya shiga ganawa sirri da manyan hafsoshin tsaro domin inganta tsaro.
Ka gane abin da ya faru, Kabiru?
A'a.
Shugaban ƙasa yana da rahoton abin da ya faru a Maiduguri. Ka san a Maiduguri an samu wani tsautsaye ga ɓangaren sojoji.
Gaskiya ne.
Wasu 'yan ta'adda sun zo sun faɗa musu a gurin da suke ba tare da sun sani ba, irin abin nan na shiga sunkuru ko?
Kwantan bauna.
Kwantan bauna, Kabiru. To wannan abin ya ɗaga hankalin shugaban ƙasa, ya ɗaga hankalin Ribadu, ya ɗaga hankalin shi kansa minista na tsaro da kuma shi kansa Christopher Musa.
Wai dan Allah wace irin ƙauna ce tsakanin shugaba Tinubu da 'yan Najeriya da ya ji an ce kyas an nisa zai tashi ya ce a kawo gyara?
Ai kaga muna maganan nan, ni da kai yawanci muke maganan nan cewa in ka fahimci shugaban ƙasa, in rahoto ya je masa baya iya bacci in dai mara kyau ne a arewa. Kowanne irin labari ba yasa muke cewa da mutane da mu da muke faɗar aikin gwamnatin da 'yan adawa da suke sukan gwamnatin, dukkan mu abu ɗaya muke, kuma yana da amfani, yana da ma'ana. Kowa ya zo ya ce wai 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 wai, in shugaban ƙasa ya ji, da mu da bamu ce wai din ba da wanda ya ce wai din, gaba ɗaya za ta raya mana magani.
Gaskiya.
Wannan rahoton ya ɗaga mara hankali daga shekaran jiya zuwa jiya fa. Yanzu ka san makaman da aka so a Najeriya? An so manyan makamai irin abin da kuke kira nukiliya da irin manyan gurnet ɗin nan.
Eh, gashi nan an ce Najeriya ta sayo sojoji mugayen makamai masu haɗari, inji Christopher Musa.
Yanzu wannan manyan makamai da aka so ba taɓa sayan irinsu a Najeriya an bai sojan Najeriya ba. Su ma 'yan ta'addan sun zo da wani abu ne wadda an yi mamakin yadda suka samu irin wannan manyan makaman suka yi amfani da su. To kuma a nan da yan Allah da ƙuran ta faru ta ƙare, soja ya ɗau maɗamara kuma soja ya ɗau matakin gyara.
Ka san da yake jawabi a birnin Borno da ya kai ziyara, shi Christopher Musa General.
Eh, General Musa.
Ya ce shugaban ƙasar Najeriya ya turo ya ce a gaggauta a kawar da 'yan ta'addan nan baki ɗaya.
Kaga, ai ba su kaɗai za su yi aiki ba.
Kuma in ka ba da dama ma zan sa maganarsa.
Ka sa maganarsa, ai ba ma kwan mu da zakara.
Da jama'a za mu samu nasara. Ina murna sake zuwa Maiduguri, Maiduguri gida ne. Kowane lokacin zan zo Maiduguri yana faranta min zuciya cewa zan zo ga jama'a da suka nuna mana soyayya duk da muke zama nan. Abin da ya sa muka zo, na farko mun zo mu dubi sojojin mu ga yadda suke. Mun san cewa 'yan ta'adda sun samu kanmu a waɗansu wurare suka jiji muna Abin da muke so mu juya wannan abin ya bari ya tsaya. Mun zo mu duba su shugabannin sojojin da ke nan a nan tiyata, mu ƙarfafa musu gwiwa cewa muna tare da su, shugaban ƙasa na tare da su, 'yan Najeriya duka na tare da su, kowa na yi muna addu'a, kowa na son kuma mu samu nasara, an kuma za mu samu nasara. Muna son mu ƙara musu yadda za su tashi su ci gaba da aiki. Mun zo mu duba kuma abubuwan.
Mu koma ga Allah gaba ɗaya, mu rungumi Qur'ani, mu roki Allah ya mana maganin masifar da take damun mu.
A barwa Allah ya fi ajaya sun.
Wannan al'amarin yana buƙatar kai ka shigo, ke ki shigo, ni na shigo, baba ya shigo, kaka ya shigo, ƙane ya shigo, ɗa ya shigo, jika ya shigo. Kowa da kowa ya sa hannu akan harkar tsaro. Ai in ka ga har abin da zai fusata shugaban ƙasa ya hana shugaban ƙasa bacci, an kai masa hoton gawar sojojin Najeriya su guda biyar. Shugaban ƙasa ya ce, to me muke a wannan zaman da muke, me muke a wannan ƙasar tamu? This problem must system.
Wato this problem must be stopped.
Mr. Biskan, kana ji?
Eh.
Ya ce to abin duk da ya shafi tsaro yanzu ba bacci ba sassauci.
Bai lamunta ba, dole ne a tashi a kawar da shi.
Ya ce ba zai yadda ba, kuma wallahi azimu in ka duba shugaban kasa ba riya a cikin lamarinsa, ba yaudara. Na yadda da Allah, na yadda cewa wannan mutumin in mun taya shi zai iya abin da muke so. Amma duk abin da ka lalata shi da mummuna addu'a, kai ba za ka yi nasara ba, shi ba zai nasara ba.
To ai ga labarin ma shi ma dai akan tsaro.
To.
Ka san shugaban ƙasar Najeriya ya ƙaddamar da sabbin jiragen sama guda biyu na Augusta 109 Tracker.
Augusta 109 Tracker, kana ji?
Eh, domin ƙarfafa rundunar sojan sama, domin ya sha alwashin yadda tsada abinci ta je ƙasa, tsaron nan ma fa sai an kawar da tsiya, tsanani, matsi, tsangwama a wannan ƙasa, tsaro ya inganta, an kuma bacci da ido biyu.
Ka ga matakai guda uku ya ɗauka masu zafi. Ribadu ya ce waɗannan za mu ɗauka mu sake gwaji mu ga ikon Allah, mu zuba ikon Allah ido.
Allah sarki.
Abu na farko ya dakaran sojoji masu kula da harkar daji. Dakaran sojojin nan masu kula da daji, ko tururuwa ce sun gane gidanta a daji.
Eh?
Sai sun san gidan tururuwa guda nawa ne a jeji.
Kai na baba, kai na baba, duniya almara.
Sai sun san gidan bodari nawa ne a daji. Sai sun san a ina gafiya take, a ina zomo yake. Kana ji?
A'a.
Bare dan adam mai makami. Kowa sai sun san zamansa a daji.
Ka ce barayin daji sun bani sun lalace.
Wannan kenan, sai dai su koma wani gurin, kana ji?
Eh.
Bayan haka Kabiru, sannan wannan jirage da kake magana guda biyu samfur ne, samfur ne aka kawo su, kuma za su fara aiki nan take. Bayan haka Kabiru, a daga yau kwana 3 bai zuwa za aka kawo manyan makamai daga ƙasashen waje, tuni shugaban kasa ya sare an ja so su.
Gaskiya Tinubu sai dai a fatan kawai a ƙara bashi dama ya zarce.
Ba abin da za mu ce da manyan jami'an tsaro, musamman masu ba da yara akan tsaro irin su Ribadu da hauransu. Mu abin da muke kallo, Allah ya saka musu da alkhairi, kawai addu'a za mu yi musu.
To da ake wannan kuma sai ga magana abinci.
To.
Ka san shugaban kamfanin BUA Abdulsamad Isyaku Rabi'u.
Eh.
Ya ce shugaba Tinubu shugaba ne mai hangen nesa, ya ce sanadinsa ne aka samu karewa abinci.
Ka san abin da ya faru? Ba na tura ma jaridar ba?
A'a. Ai ya ƙara cewa wai karewa abinci sau mun taɓa ne, wanda ya ajiye kuma ya ci gaba da ajiyewa zai kuka da kansa.
Kaga abin da yake faruwa, mai girma shugaban kasa ya ce malam kamfani BUA. BUA mai ƙoƙarin kawo kaya daga waje, fulawa, gishiri, magi, waye, ga su nan da sauransu, da shi da Aliko Dangote ko? Ya ce to sai da ƙarfin ku ya kare, ga kuɗi, ga kaya, ga yasarewa, mana ga approval, kana ji?
Ga kuma haraji an cire, aje a sakata a wala.
Duk wanda zai kawo kayan abinci a Najeriya, no haraji.
To fa.
Ba zancen haraji, ku shigo da kaya kai tsaye. To yanzu dai ina so in gaya maka, a shinkafa da masara da BUA ya ɗauko daga waje ya kawo ta Najeriya, iya wadda BUA ya shigo da ita sai mun shekara 4 muna ci, Kabiru.
Amma fa masu ajiya suna tsinuwa a garin nan.
To ai Allah ba su haƙuri, abinda za mu gaya musu kenan, yara da wasan kura da mai yara.
Kamar yara da wasan kura da mai yara.
Mai wasan kura ne ya zo ya ce a ɗora yaro maganin danshi ko? Da aka ɗora yaro maganin danshi, kura da ta juya ta ko yaro ta buga da ƙasa, a nan yaro ya mutu.
A'a.
An kallo suka watse, mai kura shi ma yana ƙoƙarin ya sake ta ya gudu, uban yaro ya ce kar ka saki kura ta kashe da yawa.
Allah sarki.
Ni dai nawa da ta kashe ka je na baka da Allah, daman ƙarya kake yawo da ita kake ɓata gaskiya. Yace to amma in na tunzura ka ka sake ta, to ban san iya ɗan da zai mutu ba, ka ji imani ko?
Allah sarki.
To shi mai girma BUA ya yi kalma, ya ce wannan kaya da shugaban ƙasa iya da a shigo da su, a da ba samu wannan damar ba gaba ɗayansu. Kuma duk da haka da kuɗin gwamnati a ciki ko ba kuɗin gwamnati a ciki, mai girma BUA ya dai bayyana a duniya ga masara ta shigo ƙasa.
Da alkama.
Ga alkama yanzu ne fa za ka ji Kabiru, ga shinkafa ga masara, yanzu ne fa za ka ji wato shugaban ƙasa Tinubu, wallahi azimu Kabiru, kowa ya dogara ga Allah ya huta.
Ga shinkafa, ga masara. Gaskiya.
Kowa ya dogara ga Allah ya huta. Ba shi ba mutum ne mai babatu ba.
Ya fi dai mai gyaran targaɗe na bakin boda.
To ko ba to shi yanzu ba gashi ina kallon damuwar mu ba, ina cewa Allah wadai soja biyar fa ya gani an bindiga ya dinga kuka.
Eh?
Soja biyar fa aka kashe, shugaban kasa ya dora mu a
Kai Alhaji Garba, kai da ba a gaban ka aka yi ba.
Kaga, ni duk abin da aka yi Ribadu, su Ribadu suna rarrayansa suna saka yin haƙuri. Sorry sa kar a kuma kawo Irin wannan hoto haka suka yi ta faɗa.
Ya ce a ji a kawo da matsala.
Ya kawo da matsala, ya ce me kuke yi? Ku faɗa min abin da kuke so. Cewa yi wallahi sojan Najeriya faɗa abin da yake so. Ka tambaya ka je gaban kita ga sojojin nan. Kirsofa Musa ai yana jin wannan abin da muke ko baya ji?
Sosai ma kuwa.
Ya ce ku faɗa abin da kuke so sojan Najeriya. Ya ce riba da a je a handling.
Allah sarki.
Kar a kuma kamun matsala an ga soja ɗaya ya mutu.
Wato su baba Ganduje masu ƙasa fa, wannan shugaban ƙasar da suka zaɓo sun taimaki 'yan Najeriya.
To Ganduje ba Allah ya sa sun yi nasara a rayuwa ba?
Gaskiya.
Ai daman kyawun ƙarshe ake so, ai Ganduje ya yi kyawun ƙarshe, Kabiru.
Wannan addu'a ta malamin nan ɗan Sakkwato da ya masa ta karɓu.
Allah ji dan Balla ya be. Ai ya kyauta Balla, ai ya Balla ya be ya yi addu'a. Ka na ji ka ga baka ga abin da ya faru jiya ma a majalisa ba?
Me ya faru?
To jiya baka ga bikin da aka sake yi ba a majalisa?
Na ga an karɓi Kabiru Alhassan da Honorable Sani Rogo.
Ai Ganduje ya riga karɓa kenan, shi bai da aiki ban da karɓa.
Allah sarki.
Kullum za rana yake, gobe zan karɓi guri kaza, jibi zan karɓi mutum kaza, gata zan kuma zaɓaɓɓu.
Baba ya iya sirri, babu overtaking, babu aran hannu.
Jam'iyyar APC ta cika, Kabiru. Allah canza suka daga su waye su OS waye.
To da yake kana batun siyasa, wani al'amari ya taso.
To.
Ka san Madugu ya ce Tinubu ya roƙe shi ya shigo APC, amma da ya shiga APC kware da yana siyasa baki ɗaya.
Barka arziki.
Eh?
Eh, barka arziki, baccin mu har da yau.
Ban gane ba.
Ai kyan gida ka gina shi ba sauro, Kabiru.
Eh, ban gane ba, Alhaji Garba.
Ka san abin da ya fi damun dan arewa, dan Afirka, malaria.
To sai ma kuwa.
Allah ka raba mu da malaria da typhoid. To in ko ba sauro ba malaria, Kabiru.
Eh?
A ƙwarai kuwa. Gobe to ai kai barka arziki, kura wai ta mutu ranar sallah ko?
Eh.
A Allah raka taki gona.
Ta je an lallabe shi ya shigo wa, amma da ya shigo kware ya daina siyasa.
Ka ga wallahi ƙofa irasa, Kabiru, ba ƙofa ne.
Eh?
Ganduje ka fi ƙaho tsini.
Ban gane ba.
Kare hanya Ganduje, giwa mai karya itacen banza.
Ban gane ba, Alhaji Garba na baba.
Ai ba za ka gane ba, Kabiru, mabiya ne suke ganewa.
Babu hanya yanzu.
Ba ƙofa, ba ƙofa, Kabiru.
Dama ai na gaya ma kwanaki kana jin kamar almara, na ce baba ya sa baba da tarko ya ɓame bam.
Ya ai ni sannan da kake faɗa ban gane ba, Kabiru.
To.
Eh, ka san wani sa'in kakan gano ni ban gano ba, wani sa'in nakan gano kai baka gano ba.
Ai ka san ni ina bugun ƙasa na kausa ji da bayara taurarin nari da tarabi.
Ai, Na kusan yadda da kai, ni ma zan yi ta bokan hajiya.
Eh, ya abokan hajiya yake.
Ita za ki haihu, ta ce rauhar bona da ita ce tunda na aure ban haihu ba shekara 20.
A'a.
Ita ai za ki haihu, tana koma gida sai amai sai ciwon ciki.
To fa.
Ta ce wannan haihuwar dai ba ta miji ba ce, ta aljani ce.
A'a.
Eh, barka arziki, ka san kakan gano ni ban gano ba.
Allah ya taimake na baba sarkin yaƙin APC.
Eh, boka uban dube dube.
To da me za a rufe tun da dai Madugu ba hanya, kun tare hanya?
Ai ba ƙofa, gida ya cika, Kabiru, ɗan.
Eh?
Eh, gida ya cika, Kabiru.
Su kawo ba wasa ba.
Su kawo ba wasa ba, su kawo manyan gari.
Saka Bira Alasar sun yi maganin tsageru.
An kuna guri babu mai zuwa guri.
Eh, da me za a rufe to?
To ai alhamdulillah, Kabiru.
Na'am.
Muna ƙara kira ga mutanen Najeriya gaba ɗayansu, yara da manya. Idan fa kai addu'a mai kyau kanka kaiwa.
To fa.
Idan kai mummuna kanka kaiwa. Kullum Allah ya ce mu faɗi alkhairi ko mu shiru.
Gaskiya ne.
Mutanen Najeriya, a yi wa shugaban ƙasa addu'a, yana da fushi akan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya.
Mu ne kar ganin kwanjaka.
Shugaban ƙasa fa ya damu da he Najeriya ta koma daidai. Abin da ya rage mana mai masa addu'a. Garin nan namu ne ba na Tinubu, ƙasar nan tamu ce ba ta Tinubu ba, ƙasar nan ta kowa ce ko? To tunda yana ƙoƙari ya ga sai ya kau da matsala, mu ma mu taya shi ƙoƙarin kau da matsala.
Shi fa duk inda ka je ya motsa zaka ji matsalar Najeriya ce yadda za a yi mata kwabɗa.
Abin da yake so kawai ya ji me yake damun ɗan Najeriya ya maganin sa. Baya zaune baya tsaye, ka gan nan da cewa ake ba zai iya ba ma, ko tafiya baya iya, haka ake cewa ko.
To ai wannan kana maganar Madugu da ya ce ma ko me yake yi a zaune?
Eh, haka ya ce wannan, to ai ba ga ta ƙare a kansa ba.
A sauka da nauyi.
Eh, ka game da aradin yara masu gini suna ta Allah wadai yana kama ka. Ba ruwan mu kullum ta Allah addu'a alkhairi muke wa kowa.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọ̀nà tí ń dààmú, aṣíwájú